Wannan aiki idan dai ka ɗauke shi bai da wahala. In dai ka ɗauke shi kana yi bayan isha kullum, to zaka ga bayan kowace irin damuwa da izinin Allah. Sai ka ga bayan ta kowace irin damuwa kake da ita, duk abin da ya dame ka ko menene zaka ga bayan sa. Ƴan uwa, ba a yi da wasa a zaman duniyan nan, ba a yi da wasa. Komai sai an yi da gaske. Bai yiwuwa kana da matsala malam ka zauna wai haka kawai kwana ɗaya, biyu, uku ka ɗan yi abu, wai so kake kaga kayi maganin matsalar nasu. Wannan wasa ne. Wata matsalar taka tafi shekara 10 tana bin ka, amma kuma da kayi abu kwana ɗaya, biyu, uku shikenan sai so kake kaga ka ga bayan matsalar a kwana 3. Ana iya yi, wannan lamari ne na Allah, kuma lamari ne da yake ta'allake da ƙaddara. Amma dai dan kayi abu kwana ɗaya, biyu, uku a matsalar da ka shekara 10 da ita, to kuma kake sauraron wai a kwana ukun nan kai maza kaga ka gama da ita, dan kuma baka gani a kwana 3 ba kuma shikenan sai ka ji ka karaya, ka zauna. Gaskiya baka wa kanka adalci ba. Dan matsalar ka matsalar ka ce, ba ta kowa bace ba. Baka wa kanka adalci ba. Yi ake da gaske. Wallahi azum baka da wata hanya wadda tafi wannan wadda zaka ga bayan matsaltsalinka, shine riƙon addu'o'in nan kayi kuma ai maka. Baka da hanyar da tafi wannan. Duk wani abin da zaka zauna ka yi, ko wani solution, ko wani shawara da za a baka, ko wani kama, duk ba zai maka ba, ba zai maka ba. Saboda haka ina gaya mana gaskiya tsakani da Allah, shine in mutum yana so ya ga bayan matsalarsa, to ya tsaya tsayin daka. Akwai ayyukan da dole sai ka ɗauke su kullum ba fashi. Akwai ayyuka masu ɗan lokaci, a ce kwana 3 kayi, kwana 7, wannan ba shakka akwai su. To amma akwai matsalan da in kana so kayi nisa wa matsalolinka, to ka ɗauki ayyuka na kullum. In ka ɗauke su, su wannan wato kafin matsalan ta zo dama ka mata tanadi, sai kaga al'amuran sun zo da luɗufi, sun zo da sauƙi. To daga cikin ayyuka da ake yi wannan bayan isha, kaga lokaci ne da yake enough. In aka ce bayan isha, tun daga lokacin da kai sallan isha har zuwa ƙarfe 4 dare, 4:30, duk bayan isha ne zaka iya yin wannan aikin. Kaga baka da takura, baka da abin nan. Kana da damuwa, ka tsaya ka riƙe, ka tsaya ka dage, ana ganin bayan damuwa, wallahi al'azim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yadda aikin yake ɗayan biyu ne. Abin da yasa ne magana bayan isha, ana yin sa hanya biyu, amma na bayan ishan sa yafi sauƙi. Hanyar farko shine abubuwan nan da za a faɗa, duk gurbin sallah ka dinga karanta su kafa bakwai bakwai. To in kana yin haka, to ba sai ka yi na bayan isha ba, in ka ga haka zai fi maka sauƙi. Idan kuma a'a, zai yiwu wata sallan kana yi wani abu zai bijiro maka, ba za ka samu ka zauna ka yi ba, to ka bari ka tara su sai bayan isha duk ka zauna ka yi ayoyin nan abin da adadin da za a faɗa. Wanda zai yi aikin duk gurbin sallah, to duk bayan sallar farilla zai karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil kafa bakwai, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin kafa bakwai, rabbi anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin kafa bakwai. Shi ma wannan ina da tantama, rabbi inni ne, inni massani ad-durru ko ba anni ba ne ma. Yawwa, rabbi inni massani ad-durru, haka yake. To a ayan dai anni massani ad-durru ne. Yawwa, anni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin. Amma tunda ka shigar da rabbi din wannan, sai ka ce rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin kafa bakwai. Rabbi inni massani ad-durru wa anta arhamur rahimin kafa bakwai. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad kafa bakwai. Hasbi Allah wa ni'mal wakil, hasbi Allah la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim kafa bakwai. Rabbi inni maghlubun fantasir wa jubur qalbi al-munkasir kafa bakwai. Laysa laha min dunillahi kashifa kafa bakwai. Wanda zai yi duk gurbin sallah wannan ayoyin zai karanta kafa bakwai. Wanda kuma zai dinga yi sai bayan sallan isha, Zai zauna yayi, to kowacce zai yi ta 49. An fahimta? Kowacce zai yi ta 49. Da haka in ya tashi, hasbunallahu wa ni'mal wakil zai yi 49 bayan sallan isha. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin 49. Rabbi inni massani yadurru wa anta arhamur rahimin 49. Wa ufawwidu amri ila Allah inna Allah basirun bil ibad 49. Hasbiyallahu la ilaha illa hu alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim 49. Rabbi inni maghlubun fantasir wajbur qalbi al munkasir kafa 49. Laysa laha min dunillahi kashifa kafa 49. Wannan a yadda aikin yake kwana 7 ake yi in kana cikin rintsi da kake son ɗauki kwana 7. To amma in mutum ya ɗauki wannan ya zama kullum yana yi 49 tara waɗannan ayoyin bayan sallan isha, to wallahi da walau da yawan matsaloli kan su zo Allah zai mai maganin su. Da yawa kan su zo Allah zai masa magani. Ko me yake ciki in abu ya zo masa zai dinga samun solution da samun mafita mai kyau a cikin al'amura. Allah ka datar da mu. Ma'assalam.